Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 11. Kawai ta ji tana kunya a maganta, gashi ba ta da nose mask a nan ɗakin su. Akwai daga waje ta ji mami ta kira ta. "Ma'u, kin gama?" A hankali muryarta na cracking ta ce, "Eh." Takalmin sallanta wanda yake heel gold mai kyau sosai, very expensive shoe ta saka, sannan ta ja wuyan hijabin ta gaba sosai, sannan ta kama hijab ɗin ta gaba ta rufe kumatun, ta zo wajen ƙofa kanta a ƙasa ta fito a hankali. Kowa na falon har Abba kallon sa suke, banda Hamad da yayi kamar bai ma san wani abu na faruwa ba. Abba da bai son wani yayi maganan fuskan ya sa ta kuka ya ce, "To kuma tashi mu je, mu je Husna." Hamad ya fara tashi kai tsaye wuce ƙofa abinsa ya buɗe ya fice. Gogo ta koma ɗaki ta ciro gyalen ta ja ta yafa wanda Hamad ya siya mata, ta ce, "Billahi lazi ban ga wanda ya kai ni kyau a gidan nan ba yau." Fitowa suka yi wajen motocin gidan da an wanke, ga su Nana da Ramla duk an fito su ma sanye da irin kayan da ke jikin Asmi. A hankali ta tsaya gefe ɗaya wajajen ta ki zuwa wajen su Ramla. Munir da ya fito daga flat ɗinsu yana sanye da shadda haɗaɗɗe. Ta sha guga, idanun shi akan sistan shi ya fara sauka yanda ya ganta ita kaɗai ta jawo hijabi gaba, da sauri wajen ta ya fara zuwa. Ya tsaya ya ɗan leƙa fuskanta ya ce, "Me haka ya Asmi, kin rufe fus?" Kasa ƙarasa magana ya lura da kumburin fuskanta, sai ya shiru yana kallon ta. Hankali ya ce, "Na ɗauko miki nose mask?" Gyaɗa mai kai ta yi da sauri ya juya ya koma flat ɗinsu. Daidai mom na fitowa daga flat ɗin tare da mama da su Ami. Mugun buga ƙirjinta ya yi. Mom ce kaɗai bata sanya kayan da baba ya musu ba. Wani HKG atamfa ta saka, ta ɗaura designers after dress a kai, ta zuba gwalagwale a wuya da hannu, tana tafiya kamar she owns the floor. Rawa hannuwan Asmi ya fara, ta juya tana ƙoƙarin za ta zagaya ta bayan motan ya Mustapha ya ce, "Asmi." A ruɗe ta juyo, ya kalli Hamad ya miƙa mai key Sienna motan baba ya ce, "All the children su shiga this Sienna, drive them, get in Asmi." Da sauri kafin mom ta iso wajen ta wuce, ta shiga can last row na mota. Ramla ita ma ta shigo ta zo ta zauna kusa da ita. Sauran ƙannen su suka shiga motan, kowa na shiga motan mom ta iso ta gaisa da kowa aka amsa ta, banda baba da ya shige mota abinsa. Mom ta wuce ta shiga motan ta, mama ta shiga tare da ita. Mami ta shiga mota ɗaya da Ammi da Gwaggo Hamid. Hamid ya ja su, ya Faisal ya ja matayensu, shi kuma ya Mustapha ya ja su Abba. Munir ya fito ya zo ya shiga gaban motan ya Hamad ya shigo ya rufe motan. Munir ya juyo ya ba Yusra nose mask ya ce, "Miƙa ma ya Asmi." Black glass ya Hamad ya saka ya ja motan duk aka bar gidan. Hannu Ramla ta sa ta karɓi nose mask ɗin ta juyo ta miƙa ma Asmi da ke kallon gefe ɗaya. A hankali ta ce, "Asmi, take." Jiya Asmi ta yi ba tare da ta kalle ta ba ta sa hannu za ta karɓi nose mask. Da sauri Ramla ta riƙe hannunta, hakan ya sa Asmi ta kalle ta da danannun idanunta. Sosai Ramla ta ji she is feeling guilty. Barin ma kumatunta da ta gani sai ta ji ta yi nadama. Taruwa hawaye a idanunta, murya can ƙasa ta ce, "I'm so sorry Asmi, ki yi haƙuri kin ji." Shiru Asmi ta yi tana kallon ta tana tuna abin da ta mata. Ta yi ƙoƙarin fusge hannunta, Ramla ta riƙe, muryar Asmi na rawa sosai ta ce, "Ki sake ni." Ta madubin gaban motar Hamad ya kallo bayan. Yaran ma duk suka juyo. Ramla ta ce, "Ki ce kin haƙura tukunna." Ranta ta farfasa yana ta farfasa ta buɗe baki za ta yi magana ta kasa, ta shiga ƙoƙarin fusge hannunta. Munir da iya shiga mai 'yar uwansa ya ce, "Ya Ramla, ki saken mata hannu." A hankali Ramla ta ce, "Haƙuri nake bata." Cikin tsiwa Asmi ta ce, "Ba zan haƙura ba, an ba ruwana da ke, ki fita harka na. You lied. Kin ce na ce miki wawiya and I never said that. Ai yanzu kin ji daɗi ko? Daman kin ce na saba shan mari a kumatu, ke ma za ki ƙara min kumatun is swollen. I hope you are satisfied. Ni dai ki sake ni." Ta fashe da kuka sosai da take riƙewa. Sake kallon ta Hamad ya yi ta madubin, sai kawai ya ɗauke kanshi ya maida kan titi. Ramla ta rungume ta da sauri tana kuka ita ma ta ce, "Asmi, dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri for whatever I said jiya nan, ki yi haƙuri kin ji?" Shiru Asmi ta yi sai can ta gyaɗa mata kai. Ramla ta ce, "Tsaya na sa miki nose mask ɗin." Hannu ta sa ta share mata fuska sannan ta sa hannunta a hijabin ta sa mata nose mask. A hankali suka kai mosque. Kashe motar Hamad ya yi, Munir ya sauko ya buɗe musu duk suka shiga. Fitowa gabanta sai faɗuwa yake. Ta dan kalli gaban motar, ganin ya Hamad na zaune ɗauke kanta ta yi da sauri ta fita daga motar. A hankali daidai mom na zuwa wajen, da wani irin sauri ta dawo cikin motar. Hakan ya sa Hamad ya juyo, haɗa idanu suka yi, ɗauke kai ta yi da sauri sannan ta fita daidai su mom sun wuce. Ta bi baya, ya sauko ya rufe motar suka wuce. Sawu ta yi gefen su Goggo, mom na daga can gefe. Sallama sallan suka yi kamar an ce ta ɗan juyo, karab suka da idanu da mom. Wani kallo da mom ta mata ita kaɗai ta san meaning ɗin shi. Cikin ta wani kuka yi, da sauri ta sauke kanta ƙasa. Ta shiga gwata ta ce, "Kuma je, billahi lazi yunwa nake ji, dabino na yana mota, ci zan yi." Hannunta Ramla ta kama ta ce, "Mu je." A hankali ta miƙe da sauri ta bar Ramla suka wuce. Mom ta mata wani kallo, ganin kallon da ta mata ɗazu bai sa ta tsorata ta ce a motar ta za ta koma gida ba. Ko gaishe ta ina kwana ba ta yi ba. Ta farfasa zuciyarta ya shiga suka wuce ita da mama.
Wajen motarsa suka je suka jingina suna jiran ya Hamad da Munir. Ganin mom na zuwa wajen, wani kalan dukewa ta yi ta tsuguna don kafafunta sun kasa ɗaukanta. Ko kallon ta mom bata yi ba, ta wuce wajen tata motar. Abinta ta shiga. Ta kunna tana duƙe a haka sai ga ya Hamad da Munir suna zuwa. A hankali Ramla ta ce, "Tashi mu je." Tashi ta yi, Munir ya buɗe musu motar, duk suka shiga. Tunda ta shiga motar ta yi shiru, duk da ana ta hira, but mom kawai zuciyarta ke kawo mata. Sun ɗan ɓata lokaci kafin su kai gida. Parking aka yi, sakowa suka yi a hankali ta wuce flat ɗinsu. Ya Hamad ya ɗan kalle ta ya ɗauke kai. Mazan suka wuce wajen raguna don yanka su. Mami kuma suka wuce backyard. Daidai za ta shiga flat ɗin Gwaggo ta ce, "Zo nan Asma, tunda komawa inda ake neman kashe kike so ki." Dan waigowa ta yi ta tsaya. Baba da yake tsaye kusa da Gwaggo ya ce, "Ba da ke ake magana ba." Juyawa ta yi ta yi hanyar flat ɗin su Abba. Mom da ta fito daga mota ta kalli baba da yayi kamar bai ganta ba za ta wuce flat. Gwaggo ta ce, "Eh, a je a cire kaya a fito a yi aiki." Ko kallon ta mom ba ta yi ba. Ƙananun yaran gidan ti aka shiga ba su. Ami ta ce, "Ramla, ku tashi ku je ku da suna na kuje da kafet a tsakar gida da kayan abinci, a nan za a ci." Tashi duk suka yi. Asmi na shiga ɗakin hijabinta ta cire, ta zauna a hankali tana zara nose mask. Daga falo ta ji Gwaggon ta ce, "Ki fito Asmi, an sa ku aiki." Ta san aikin already, hakan yasa ta ɗauki gyalenta na ɗakin blue ta yafa a kai, ta ɗauko slippers da ta gani a ijiye a side na chair a falon ta zura kafafunta a ciki, sun mata yawa. Ramla da ke kallonta ta ce, "Jiya da daddare sai da na zo na ganki. But ya twins, ban san ko ya Hamadi ko Hamid ba ne." Da zuciya ɗaya Asmi ta ce, "Mai sa kwallin?" Gwaggo da ke zaune ta buga salati ta ce, "Hamadi ke cewa mai sa kwalli Asmi? Ai gashi nan yana jinki." Da wani irin sauri daga Asmi har Ramla suka juyo, daidai ya gama sakowa daga stairs, gashi baka jin footstep ɗin shi. A ruɗe ta juya za ta fice, gabanta na faɗuwa. Calmly ya ce, "My flops." Cak Asmi ta tsaya, sai ta sauke kanta ta kalli kafafunta da suke dan firit a takalmin. A wani irin hankali ta jaye kafafunta daga ciki, sannan ta soke kanta sadab sadab ta fita. A haka Ramla ta bita suka shiga warware kafet suna shirya a compound ɗin. Ga pillow sun jefa an yi setting, sannan suka tafi backyard su da matan yayyinsu suna fito da abincin da aka dafa daban-daban. Kusan 45 minutes aikin ya ɗauke su. Su baba kuma an gama gasa musu some part na layyan da za su kai. Duk aka zo aka zauna don cin abinci. Mama ta ce, "Bari na kira maman su Aya." Babu wanda ya ce mata wani abu, ta miƙe ta wuce. Asmi kanta na ƙasa, Ammi da Mami suka shiga serving kowa, sai ga mom ta fito tare da mama. Ta samu waje ta zauna tana murmushi da mama. Baba ya tsare ta da idanu. She never cared about family nashi. Ba ta shiga harkar su. This is the major reason yasa ya ƙaro aure lokacin. Gwaggo ta watsa ma mom harara ta ce, "Aikin kenan, bakar muguwa." Wani kallo Abba ya mata yasa ta ce, "Ai na yi shiru tunda an hana ni magana." Abincin kowa yake ci banda Asmi da ta kasa ci saboda zuwan mom. Dan dago kanta ta yi tana kallon mom. She just wish ina ma za ta mata murmushi. Tana son mom, amma mom murmushi take da maman su Nana. Dan karkato da idanunta ta yi, karab suka da idanu da ya Hamad da ke kallonta. Shi ma baya cin abinci, it's not comfortable. Da sauri ta sauke kanta ƙasa ta ɗebi rice ta kai baki kaɗan. Mom ta kallo ta, ganin she's eating abinta ta ɗauke kai. Zuciyarta na raɗaɗi da suya. Ya Hamad ya fara tashi kansa a ƙasa ya wuce, babu wanda ya mai magana. Ya ma yi ƙoƙari yau ya fito, 'cause bai taɓa fito a ci abincin tare da shi ba. Gwaggo ta ce, "Maƙiyin abinci mai shegen zurfin ciki da rashin son jama'a." Ya Mustapha ya kalli Asmi ya ce, "Once you finish eating, go and put ice a fuskan nan, take your drugs and sleep, kada ki yi komi." Gyaɗa mai kai ta yi, baba ya kalle ta sai kawai ya ɗauke kai. Tashi mom ta yi ta koma ciki, ganin ta daina cin abincin baba ya ce, "Je ki ɗauko ice ɗin ki sa sai ki kwanta." Gyaɗa wa baba kai ta yi ta tashi ta wuce. Ice ta ɗauko a fridge ta wuce ɗakin Gwaggo. This time ta ɗaura a ta saka sosai, ta sha magani, ta kwanta a gadon ta yi shiru. A haka bacci ya awon gaba da ita. Babu wanda ya tada ta, bata farka ba sai around 4 na yamma. Ta yi maza ta faɗa bayi ta kalli kumatun, ya ɗan saɓe ya rage ja, ta yi alwala ta fito ta yi sallah. Azahar da la'asar ta yi shiru zaune kan dadduma. She has a lot of karatu she's supposed to do. Tun jiya da baba ya sa ta wuce wajen lalle bata ƙara karatu ba, gashi yau ba a bari ta je can side ɗin ba. What will she do now? Tashi ta yi ta hau gadon ta kwanta, ba wai dama wani danna waya take ba, so she's okay. Tana kwancen lamu aka buɗe ɗakin, da sauri ta kalli ƙofar. Munir ne da plate na soyayyen kayan ciki da yaji a gefe. Tashi ta yi zaune, a hankali ya maida ƙofar ya rufe. Yana murmushi ya ce, "Yau kin tashi? Na zo ya fi sau biyu kina ta bacci. Mami ta ce kar a tashe ki, maganin da kika sha ne. Zo mu ci kayan ciki da zafin shi. Kai, ina son sallah wallahi." Yayi magana yana zama kusa da ita kan gadon, ya ajiye plate ɗin da ta bi da kallo, sai kuma ta kalle shi. Her life is so dark da bata ga me ma take jin daɗin shi ba. She has typically no one.
Yayyinta ba su damu da ita ba, ko mom ne ke hana su oho, she has no friends. Yadda ta shiru ya sa Munir ya ce, "You are worried about mom ko?" Gyaɗa mai kai ta sai kawai ta matso kusa da Munir ta ɗaura kanta akan kafaɗan shi. A hankali ta fashe da kuka mara ƙara, 'cause she learned kuka mara ƙara saboda mom ta hana ta kar a ji su. Cikin murya ta ce, "Munir, I'm just tired of everything. I know an kawo ni nan sai da saboda mom kar ta taɓa ni ne, but wallahi I feel more worried da tashin hankali ma a nan da fargaba compared to ina can side ɗinmu. I know mom is very angry with me. I'm scared, Munir. Zuciyana is not at ease. It's constantly beating. Tunani nake ko gaishe da mom ban je na yi ba. I am a bad daughter. Me ta yi da za a ce na dawo nan? Ramla ta yi ƙarya a kaina. Da ba ta yi ba, da ba za ta dake ni ba. Mom wants what is best for me. I just want to see mom smiling at me. I feel bad anytime na san ni ne the reason for her anger. I am a bad daughter, Munir." A hankali gudun kar a ji su Munir ya girgiza mata kai ya ce, "You are not a bad daughter wallahi. Mom ne bad mother da ke enjoying giving you pain. Giving us pain, especially you, saboda ta ga kina da tsoro, saboda you don't speak up. Baki san right ɗinki ba. What kind of a mother ce za ta ma 'yarta irin abin nan da ta miki? Ko da yes kin yi laifin da Ramla ta ce kin yi ne. Look at you. Ranar sallah kalli kumatunki, kalli lallenki. Wai tsaya ya Asmi, baki da saurayi ne ki ce mai ya fito ya zo ya ga baba ki aure ki bar gidan nan?" Dago kanta Asmi ta a hankali ta kalle shi irin kallon wannan wace kalar magana ce na rashin hankali. Da sauri Munir ya ce, "Oh no, baki da shi. Ta ina ma zaki samu when mom is in control of your life? Ina ma take bari ki taba waya balle ki yi da wani? I have never seen a mother kamar mom. Wai what does she get by hurting you? Wani kalan tsana ta miki ne?" A hankali Asmi ta ce, "Stop talking about mom haka. Bata tsane ni ba, ni ne ke mata laifi nake bata mata rai. The problem is me, not mom. Allah kuwa." Cike da takaici Munir ya ce, "Ta yaya? How are you the problem? You think abin da mom take miki is okay? How are you the problem? Tell me." Munir ya faɗi cike da gardama da jin haushi. Dan shiru Asmi ta yi trying to remember laifukanta, can ta ce, "Ka gani ne bana gama files ɗin da ta bani da wuri. Courses na law school da take min ban cika ganewa ba. Ni Ramla ta ce na mata laifi." Da sauri Munir ya ce, "Oh to, fault ɗinki ne da kika kasance is slow learner. Kowa da kalan brain ɗin da Allah ya mai, haba mana Asmi. In the first place ma, was law ever your choice? She forced you to study law." Yana Munir ke magana fuskan shi na nuna so much bitterness akan mom, sai ta ji kamar tana aikata wani babban zunubi. A hankali ta ce, "Stop talking about mom like this, please. A mother is the best thing a rayuwar ɗa. Ko me mom ta yi mana daidai ne. Stop talking about her like this. Ka daina jin haushin mom, Munir." "Na ji yar mom. I just wish she appreciate wannan son da ke mata. Let it, ni dai favorite soyayyen kayan ciki na kawo mana da zafi." Naman ta kalla sai ta ɗauki ɗaya ta sa a baki ta yi shiru. Munir na kallanta. He love Asmi. Komai tare suka taso, but he loves Asmi sama da elder sisters ɗin shi su Aya da Aisha. He loves Asmi beyond words. He's just been strong for her. Suna tare, bai bar ɗakin ba sai da aka kira magrib ya fita. Tashi ta yi magariba tana kan dadduma, mami ta shigo da plate na nama da abinci ta ce, "Ma'u, yaya jikin, da sauƙi?" Gyaɗa ma mami kai ta yi ta shiru tana murmushi mai kyau. Mami ta ajiye plate ɗin ta kai hannunta ta shafa kumatun da ya saɓe. Jan shi ma ya ragu. Ta ce, "Tuntuni kina ɗaki, ci abinci ki je ki taya ni share ɗaki na. Su Arif duk sun zuba min a cincin a ƙasa, zaki iya?" Da sai ta kiɗa ma mami kai dan tuntuni ta gaji da zama without purpose. Ita ma mami that's why ta dan sa ta aikin. Mami ta miƙe ta ce, "Bari na koma backyard, muna can, idan kin gama kina so ki zo ki zo, kin ji?" Sai gyaɗa mami kai ta yi ta ce, "To na ji." Fita mami ta daga ɗakin ta shiru tana kallon abinci da ba ta da appetite na ci, sai kawai ta ajiye. Tashi ta ta ɗauki blue gidan ta yafa ta fito, babu kowa a falo. So ta shiga ta ɗauko broom da faka ta fito ta wuce sama. Daga nan bene tana jin muryar maza da ɗan yawa daga ɗakin su ya Hamad. Ƙarasa hayowa sama ta yi ta kalli ɗakin su, ƙofar su a rufe, hakan yasa ta wuce ɗakin mami. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin, ƙamshi mai daɗi na AC ma a kunne, ɗakin duhu banda hasken da ke shigowa ta ƙofar da ta buɗe wanda yake na nan corridor. Babu kowane haske a ɗakin. Normally ɗakin akwai switch ta nan gefen ƙofa, but ya daina aiki, sai switch ɗin wajen gado. Haka ta saki ƙofar ta shigo ta ajiye broom da faka. Ƙofar ya shiga rufe kanshi kaɗan kaɗan. Ita kuma ta wuce wajen gadon, daidai ƙofar ya ƙarasa rufuwa. Kamshin da ta ji a jikin ya Hamadi ta ji a wajen, amma bata kawo komi ba. Ta miƙa hannu a hankali ta danna switch ɗin. Wutan ɗakin ya kawo, idanunta suka sauka kan ya Hamadi da ke kwance kan gadon mami, idanun shi a lamshe, yana sanye da wata farin t-shirt na polo da wandon kayan sallan shi. Da alamu bacci ne ya dan sace shi a ɗakin mami. Ya bar ɗakin saboda baƙi dan ta ji muryar maza da tana shigowa. Faduwa gabanta yayi, sai ta dan koma baya da sauri ta tsaya tana kallon shi. The way he's sleeping peacefully. Dogayen baƙaƙen gashin idanun shi sun rufe ruf.
Fuskan shi na sheƙi kamar mai yin skin care. Ya mata wani kwarjini a idanunta kamar me. Kasa koda motsi ta yi, sai kallon fuskan shi take, ƙirjinta na wani irin racing kamar akwai wani abu da ke kama kafafunta yana pulling nata zuwa gaban gadon. Taka kafarta ta shiga yi ɗaya bayan ɗaya, tana zuwa gab da gadon ta tsaya daidai bakin gadon tana kallon shi. Ta shiru kamar wawiya, kamar wacce was confused. Akwai wani kalan abun da take ji tunda ta yi girma ta yi wayo a rayuwanta, kullum she's feeling tense at any moment. Cikin tashin hankali take da fargaba da tsoro, both boko da islamiyya da gida. Gudun mom, tsoronta da gudun karta mata laifi. She don't know what happened yesterday. Yesterday was the first ever time she felt peace a zuciyarta. The little moment that she shared with Ya Hamadi. Ganin shi gives her wani internal peace. Tafiyan shi, maganan shi, kallon shi duk yana sa ta ji wani natsuwa a jikinta da bata taɓa sani ba. Akwai kalan natsuwar. Tar Ya Hamad ya buɗe idanun shi saboda kamshin body mist nata that's so calming. It smelled fruity with nuts na amber and slight wood. Hada idanu suka yi, eyes ɗin shi looks freaking wild. Idan ya tashi daga bacci saboda ƙwallon he looks like wani aljanin Misira da mahaukacin tsoro ta juya za ta gudu. Karab ya kama bakin gyalenta, ba wai ya wani riƙe da ƙarfi ba ne, hakan ya sa gyalen ya zame daga kanta, gashinta suka wani bayyana, ta tsaya cak ba tare da ta juyo ba, sai ta hau kame-kame. Mami ta ce na zo na gyara ɗakin su Arif sun ɓata, ban san kana ciki ba, sorry. Ya kai kusan 5 seconds yana kallon bayanta, which is so unlike him, don babu wata mace da yake tsaya ya kalla a rayuwar shi banda maminsa. Sannan ya saki gyalanta. Ya tashi daga gadon a hankali, ya sauka ya ɗan gyara rigan shi, ya saukar ƙasa da kyau, ya saka slippers ɗin shi da ke wajen, sannan ya zo ya wuce ta gefen ta ya fita. Ta bi bayansa da kallo har sai da ya fita, ta wani duka tana dafa kirjinta. What's wrong with her? Ta kai kusan 5 minutes a duke a wajen, sannan ta miƙe tsaye ta wuce wajen gadon don ta gyara, sannan ta yi shara. Wayan shi ta gani a gadon, iPhone XR, yar karama size na wayan. Ko ita 11 Pro Max take amfani da shi. Gently ta ɗauki wayan, wayan kamshi. Samun kanta ta yi da zama a bakin gadon mami, ta kai wayan a hankali zuwa hancinta tana shinshinawa. Wayan smells exactly like him. Ajiyar zuciya ta sauke. Wayan smells exactly like him is so calming. Vibrating wayan yayi. Hakan yasa da sauri ta sauko da wayan ta kalli screen ɗin, ta ga WhatsApp message ne from number da babu suna. "Please talk to me, Hamadi." Sai kuma wayan ya sake vibrating, another message na shigowa from same number. "I am madly in love with you, Hussein." Anisa ce. Haka na wani abu Asmi ta ji a wuyanta. Why she even carry the phone? Me yasa wayan shi baki? Me yasa notification ɗin shi are not hidden? Vibration wayan ya sake vibrated, another message ya shigo. "I was able to trace your house. Na zo an ce kun zo Bauchi sallah." Daci wuyanta ya hauyi sosai tana kallon screen ɗin, kawai ta ga ruwa ya ɗiga akan screen ɗin. Hakan yasa da sauri ta kan ɗaya hannunta ta ɗora saman idanunta. Ta ji ashe kuka take. Daidai an buɗe ƙofar ɗakin, da sauri ta ɗago kanta. Hada idanu suka yi da Hamad da ya haɗa gidan sama da ƙasa yana kallon wayansa da ke hannunta. Da sauri ta ajiye wayan akan gado ta wuce bayin mami da gudu ta shiga tana mai da ƙofar tana rufewa. Ya ɗan jima tsaye a waje yana kallon ƙofar, cause ya ga hawaye kan fuskanta. Sannan ya shigo ya zo gaban gadon ya ɗauki wayan shi, ya ga bata shiga wayan ba, but he saw the messages shi ma. Sake kallon bayan yayi na kusan 3 seconds, sannan ya wuce ya fita ya rufo ƙofa. Hakan yasa ta fito idanunta sun yi ja. Gadon mami kawai ta wuce ta gyara. Sannan ta share ɗakin tas, ta fito da faka da broom. Sai suna Anisa ke yawo a ranta. Kicin ta wuce ta zubar, sannan ta koma ɗaki ta sallan isha'i. Ko ina gogo take oho. Ita kaɗai ce a gidan, su Ramla ma duk ba sa ta kanta. To sallah ake. Kowa yana farin ciki, wa ke zama a ɗaki idan ba ita ba? Abincin ta ɗauka ta saka spoon ta hauci, duk ranta a ɓace yake. Ajiyewa ta ta ɗauki magungunanta don kawai ta yi bacci. Ta sha, ta rasa yadda za ta yi, ranta sai ɓaci yake, sai kawai ta ja ƙaramin tsaki. Anisa sunan ma ko daɗi. Ta ja tsaki sai kawai ta kwanta har gwaggo ta shigo. Mutane da dama sun shigo, duk ta ƙi juyowa. An ɗauka bacci take, nan ko bacci bai ma ɗauke ta ba sai a ran 12 na dare. Wuraren 5 ta tashi daga bacci akan dadduma ta ga gwaggo da ta tsare ta da idanu ta ce, "Sannu, tashi ki je ki yi sallah. Yayyinki Aya da Aisha duk sun kira ni jiya da daddare, amma kin yi bacci. Sun mun barka da sallah, sun ce ki kira su." Yana ma gwaggo kai ta yi, ta wuce bayi, brush ta yi, ta ɗauro alwala ta fito, ta zo gefen gwaggo ta yi sallah. Da ta idar ta yi azkar, sannan ta juyo ta kalli gwaggo a hankali ta ce, "Ina kwana, gwaggo?" Washe mata baki gwaggo ta yi ta ce, "Jibi yadda kika fara kumari da na ɗaga ki daga gaban uwarki. Oh wallahi Asama baki yi dacen uwa ba." Soke kanta ƙasa ta yi, ta sa hannu ta ɗauki wayan gwaggo da ke wajen, ta miƙe za ta yi ƙofa, gwaggo ta ce, "Wayan ne har sai kin fita?" Murmushi ta yi ta buɗe ƙofar ta fice waje. Ta fice tana dialing number ya Aya, da ringing ɗaya ta ga an katse, tana kira back.
Wucewa ta yi parking space, ta ɓoye bayan wani mota, ta ɗauki wayan. Kafin ta yi magana ya Aya ta ce, "Asmi." Wani irin Asmi ta ji a zuciyanta. She missed her sister. Mom ta hana ta kiransu, su kuma hardly calls. Hawaye kawai ya sako daga idanunta. Da sauri ta sa hannu ta share, cikin muryar da ke nuna tana kuka ta ce, "Na'am, ina kwana?" Shiru Aya ta yi, sai kuma ta ce, "Cry cry baby, wai har yanzu baki san kin yi girma ba?" Shiru ta sake yi, bata yi magana ba. Dan ajiyan zuciya Aya ta sauke ta ce, "I secretly talks to Munir and na yi magana da mamma." Ta sake yin shiru.